A'a, to wallahi gurgu za mu haɗu da kai nan da anjima. Za ka ƙaro abin nan a nemo ka maganin da za su ƙaro ka zauna ka sha magani. Wannan ma shi ma ba lafiya ne.
A eh, shi ma dai.
Ai da ganinsa ba da lafiya. Ai da gani ina ganinsa na san kaga zazzaɓi, typhoid, malaria, zirga-zirga, irin ciwon nan wujiga-wujiga na cikin jiki duk yana damun yaran nan.
Kuma duk fa wannan abun ka gani ko na san ita ma tana jin me kake ji. To shi ma shi sa da ya ji haka ya ce gare ya zo ma a furta miki, saboda maganar gaskiya yana son ki da aure. Yana son da mace mai mutunci, mai hankali, mai aikin yi. Dan ya fita aikinsa ita ma ta fita nata.
Ka gane ni Allah tun da muka zarewa muka shigo wannan gida. Gaba ɗaya dama mafarkin mu shine mu auri likita. Sai kuma zuciya mu ya hadu da kai, wallahi muna son kai sai mu yi aure.
Ta zo daidai.
Ban gane ba. Na ji kana aure aure, eh, da waye ne da
Raya suna ne.
Ni ba da
Yawwa gani kun ce kuna nema na. Yan albarka.
A yawwa, to likita.
Na'am.
Abin da yasa na kira ki. Wannan baiwa Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki inga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama tushen ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.